Masu kallonmu, to barkanmu da dawowa. A wancan shiri mun ji yadda Malam Isha Albani ya amsa mana tambayoyi dangane da abin da ya shafi rayuwar Annabi Musa da Fir'auna da kuma Hamana, da yanda aka samo cewa a wani ƙaulin ma Fir'auna ya fi tausayin talakawa fiye da shugabanninmu na yanzu, kamar yadda bayani ya abin nan. A akarmakallahu, bari mu duba wani ɓangare kuma na wani littafi. Ina jin na habarta maka cewa akwai wani matashin yaro da ya ɗan burge ni yanda yake kawo bayanin wani littafi, shahararren littafi ne wanda yake, ina jin lokacin da na ce maka ina secondary school, akwai wasu ɓangarori na littafin da aka ɗan yanyanko. Shamsul menene ake ce mishi ne? Yawwa, Ma'ariful Kubra. So kamar littafi ne wanda ya shafi tsafe-tsafe, sciences da makamantansu, kuma ya shafi har da ma maganan ilimin taurari da kuma yanda zaka kira aljanu, kamar yadda misali namban ka 0s0 kaza kaza kaza, to haka akwai aljanun da in ka kira namban shi a guje zai zo maka, in mutum yana da irin ilimin na wannan littafin da ainihin makamantansu. Yaya kake kallon musulmi ya yi mu'amala da wannan littafi, tunda mu a addinin mu an ce mana iqra'a, ba a ce ka karanta Qur'ani ba, ba a ce ka karanta hadisi ba, ba a ce, an ce ka da yi karatu, ko ba haka ba ne? Yawa, to maybe ku malamai ku ne za ku iya cewa eh to akwai iya inda Allah yake so ku tsaya da karatun, akwai kuma a'a, kana iya karanta komai don ka fahimci komai, amma ba kuma za ka amfani da komai da ka karanta ba. Ban san me za ka ce akan wannan ba.
Eh to, asalin duka ilimi ilimi ne, amma ba kowane ilimi ne aka cika aiki da shi ba. Amma wasu iliman ana karantar su ne saboda kariya, ka gane sharrin da ke ciki, ka faɗakar da 'yan uwanka musulmi, 'yan uwanka kada su afka cikin wannan sharri. Wanda sharrin ɗin zai iya zama ƙila sanadin shigar mutum wuta, ba zai fita ba har abada. To wannan shi ne. Shi dai wannan littafi Shamsul Ma'arif Kubra littafi ne wanda asalinsu aljanu ne suka rubuta shi. Ba ma ɗan adam ne ya rubuta ba.
To, da hannayen suka rubuta.
Eh, su suka rubuta abinsu. Kuma wannan ma da ake amfani da shi a duniya fake ne. It's not
To ina original one ɗin yake?
Original ɗin, a masana suna cewa an ƙone shi. Ba shi, yanzu a duniya babu original ɗin.
To wa ya ƙone shi?
Ai to su aljanu.
Suka ƙona kayan su?
Yi.
Bayan suna dilmayar da mutane kuma za su yi su ƙona.
Eh to ai sun riga sun gama, sun halakar da wanda za su halakar. Amma kuma har yanzu wannan fake ɗin ma ba ana dogara da shi ana halakan ba. Amma dai wai a gaya mutane ba wa wannan shine original ba, original ba.
Duk wannan design ɗin da muke gani, tsabin nan da sauransu, in ka lura kamar turawan nan fa a duniya kamar sun fi mu ma amfani da littafin nan fiye da mu.
Ita Akwai harkar abubuwan da suka shafi science and technology a ciki.
In ka lura.
Inda ai kaga ko UFO da muke magana, unidentified flight object of flight search. Wasu halittu da ba a san daga inda suke ba, ko kuma halittu masu tashi kamar tsuntsaye. Ai gurin aljanu suka yi karatu. To saboda haka kaga ai aljanu suna da wannan ilimin, ilimi na tsafe-tsafe wanda Allah ya hore musu mai da taro sisi. Su Allah ya riga ya hore musu. Saboda haka ba dai duka aljanun ba waɗanda suka halaka, amma majoratin su su ne aljanun, majoratin su ne halaka. Wayanda suke kamar a cikin mutane, mutanen kirki ba su da yawa, su ma aljanun haka. Abin nan halittu na aljanu na ƙwarai ba su da yawa.
Akwai wata aya a Ƙur'ani da kuke ba mu labari cewa akwai waɗansu, is it mala'iku ne da suka canza zuwa mutane? Ba ina ƙoƙarin karanto context ɗin ba ne, amma ina ƙoƙarin yin bayani ne. Suna koyar da mutane sihiri.
Wannan Ƙur'ani ya identifying ƙarya ne.
Yawwa. A labarin ƙarya ne ko a'a su?
A labarin ƙarya ne.
Ok, ba su.
Ba a ma yi haka ba.
Ok.
To shine ai Ƙur'ani ya kore labarin ne.
Ya ce wai zamanin Annabi Suleiman wai aka samu asalin abu. To har ma in za su koya ma sihirin, za su ce to kar ka kafirta, mu dai ba ruwan mu, kaza kaza. To wannan duka labari ne, tatsuniya ne kawai na gizo. Qur'ani ya riga ya rusa magana, ya ce ba amma yi haka ba.
Na yi maka tambaya, musulmi ya kamata ya karanta littafin nan? Ka ce eh, amma akwai inda ya kamata ya amfani da shi, akwai
Ba, eh, to mai ilimi ne, wanda ke da ilimi. Yanzu ai ka ga Nostradamus. Ai ya karanci irin wannan littafi. Akwai irin su makamantan wannan littafin, akwai Injil Shaitan. Eh, littafi ne na shaitan. To duka dai irin wa'annan abubuwan ne, akwai makamantansu wannan, amma shi wannan ya yi popular ne, ya yi suna. Amma shi ɗin ma fa it's not originate.
To kamar fannin na science, shi ya kamata musulmi ya yi?
Ai sai wanda ya karanci, yake da tauhidi da aƙida, shine zai iya amfana da wasu abubuwa da ke a cikin littafin wanda suka danganci science and magana science and technology. Amma karanta littafin ga wanda ba mai ilimi ba ne, very risk and dangerous thing. Akwai haɗari babba mai girma a ciki, domin mutum zai halaka kuma zai halakar a ciki. Saboda shi littafin ma yanzu, according to belief, shi asalin original ɗin wanda aka aljanu suka ƙone shi da, idan in ka ɗauko littafin ka buɗe kana karanta, za ka gaba ɗaya sai abubuwan ka su dinga canjawa, rayuwanka, hankalinka ya canja, ƙwaƙwalwanka ta canja. To according to belief. To wannan ɗin ma fake ɗin, idan mutane suna karanta suna samun irin wannan feel, amma according to belief. Ni da na karanta, me yasa ban samu ba? Na karanta shi.
Ya ma kila ka iya control.
Ai ban yadda ba ne da shi, ƙarya ne. Abu ne na aljanu, shedanci ne, tsafe-tsafe ne aka rubuta a ciki. Shi yasa muke ta cewa ilimin taurarin da ake ta magana, ilimin taurari in ya wuce yanda za a shiryar da kai gane hanya, ko kana cikin teku ka gane nan ne direction da kake so ka ji ko ba nan ba ne, ana amfani da taurari cikin teku. Ko kuma shine Turawa suka zo suka ƙirƙiro, suka yi wani abu kamar abun nan na map, wanda in ka ajiye shi zai nuna maka nan kudu ne, nan arewa, nan gabas, nan yamma. You understand?
Na gane. Compass kenan, eh.
To, kaga wannan duka a irin nan ne suka ɗauko wayannan abubuwa. To saboda haka ana amfani da wasu abubuwa, amma duk wanda zai ce maka wai tauraruwa za ta yi maka wani abu na tasiri, shine muka ce ƙarya ne, kafirci. Saboda yana daga cikin wannan tsafe-tsafe cikin wannan littafi na Shamsul Ma'arif. Kuma bari in gaya ma wani abu. Ka san wata mata ta zo America, ana ta kace na ce cewar ko AI ne ko wane ne ko wane ne.
Ok, na na wancan shekaran ba?
Eh, ni ce maka lallai akwai halittu wanda suna cikin duniya mu, ba lallai ba ne kai wani mutum ka san su, amma irin mu muna iya gane su. Yanzu ka gani a gidana akwai aljanu, suna da gidansu, kuma a cikin gidan nawa akwai part ɓangaren su a ciki, kuma ni na san suna nan, kuma wani lokaci na kan gan su, amma su suna harkan gaban su, ni ina harkan gabana. Sai dai in wani abu ya
An ce An ce ba iya ganin aljini a siffansa. Kai da wani siffa kake ganin su?
A'a, da siffar ɗan adam suke fitowa, wani lokaci ko suna fitowa da wani siffa. Amma ba wanda ya ce ma ba a ganin aljani da siffan aljani, ƙarya ne, ana ganin su. Amma akwai maganganun da ba dole mu ba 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 lallai ne mu ba kowane abu da ka sani za ka gaya mutane. Ni dai na san muna communicating da su wani lokaci. Ka gane? To, saboda haka akwai wata mata, wannan matan da ta zo da Tranza, ta ce sunan ƙasansu Tranza. Aka duba map na duniya, ba Tranza. Aka duba, aka yi Googling, ba Tranza. Na ce maka akwai Tranza. To cikin wannan Shamsul Ma'arif Kubra ɗin akwai sunan ƙasa Tranza. Na faɗa maka.
Ta eh, a wani lokaci ka ce mutane ne ba su gani ba, amma akwai.
Akwai ƙasa Tranza. Don ta ce ita ta identify cewa ƙasansu, da aka tambaye ta, ce ƙasansu na tsakanin Russia ne, between Russia and Georgia, a nan in between A nan tsakanin ƙasansu yake. Kuma kai ba dole ba ne in ba Allah ne ya yarda maka ba ka ga ƙasan. Akwai abokina wani Bakatsine, Abubakar, police officer ne, yana matsayin DPO.
A yanzu?
Eh, a lokacin da ina aiki a FRCN yana zuwa guna.
Ya ma ritaya.
Ya mu zo mu yi program da sauransu a wancan lokaci. To kuma in ya zo mukan je mu keɓe mu yi ta labarukan mu. Shi yana harka, yana hulɗa da su. To muna ta, tunda ni ma nakan yi hulɗa da su, muna
Kuna exchanging bayanai haka.
Shi police ne, ɗan sanda ne. To wani lokaci ya ce mini yana cikin ofis, yana kan aiki duty a ofis ɗin shi, za su zo su ce, "To yanzu fa China za mu tafi."
Da shi.
Sai dai kawai gan shi a China kawai. Za mu je Saudi Arabia, a America za mu tafi. Sunan shi Abubakar, Bakatsine ne, ɗan Katsina ne. Ka gani?
To ko shine malaman ɗariƙa suke amfani da shi ne wani lokaci su ce sun tafi ƙasa kaza daga ɗakin su, ‘yan izala kuma su ce ƙarya ne ko?
Eh, akwai abin da yake in ba ka da ilimi sai ka karyata shi. Eh, ba wai duka abin da yake ajaibul makhluqat, abubuwa wanda za a yi mamaki. Kai ilimin ba kai ne Allah ya ba ba kuma gidan ubanka, kai haƙuri da Allah, kai haƙuri, ba za ka yi ba. Ba a gidanku aka kawo ilimin, aka taskan ilimin aka ajiye, yana gurin Allah ne. Don haka akwai bayan Allah wanda Allah ya amince musu ya yi hulɗa da su, ya ba su wannan dama.
Ok, ba ma ta wancan ɓangaren littafin ba kenan. To ganin daman Allah ne ya ba su.
Ganin daman Allah ne. Saboda haka wannan ba wani abu
Wato ya daidai da yadda kuka ce in ka bi Allah da takawa zai sanar da kai abin da baka sani.
Da ma baka sani. Yawwa, to saboda haka abin da za ga ana kushe ɗariƙa, saboda su malaman ɗariƙa a daga cikinsu akwai masu ƙara wasu abubuwa. Ka gane? To shine kuma an zo aka tsane su saboda wasu ƙarin da ake yi. Don wasu abubuwan da ake ƙarawa, ko su Ahmad Shaidu Abdulkadir, su Ahmadu Tijjani, su ahalin suna ne ba wa'annan da na gaya wa su ne jigon ɗariƙa. Saboda haka wasu abubuwan da ake sa a cikin ɗariƙan suna su a rubuce-rubuce su mun karanta sun ce ƙarya ne, babu ma kwata-kwata.
To su mabiyan ba su karanta ba ne?
Da yawa ai akwai shaiɗanu da suke sa a cikin abubuwa. A cikin gwamnatin ƙasa ma an samu shaiɗanu. A budget ba za a yi budget a je a cusa wani abu ko kafan.
Ok, kaman shi ma wancan ne.
To ai kaman wancan ne shi ma. Kaga ba a sani ba, yan majalisu da sanatoci sun gama aikin su, amma an samu shaidanu sun cusa wani ƙarya.
Akwai wani karatu da na ji Malam Jafar ya ce akwai waɗansu malaman ɗariƙa shehu ne, ya ce wallahi duk waɗannan mutanen ahlus sunna ne. Saboda in ka karanta littattafansu zaka ga duka tsatsan tauhidi ne.
Shine abin da nake gaya ma yanzu ai. Mun kakkaranta mun ga cewa wasu abubuwan da ake cewa a ɗariƙa da su menene duk ƙarya ne. Wasu ne suke zuwa su cusa. Inda kaga ana budget ai komai a clearing a cikin kuma a zo a ce an samu an yi cusa wani a
Kamar yadda ake samun guluwi, ban san me guluwi da Hausa ba.
Na'am?
Wuce gona da iri kenan ko?
Eh,
To su ma akan samu kenan a cikin mabiyan shehu ne su ma su ƙara.
Ana samu. Kaga akwai wani ana ce mai Ibn Arabi. Ibn Arabi. Akwai Ibn Arab, Ibn Arab, akwai Ibn Arabi.
To malam, shi wannan Arab, wancan B ne, wannan V, akwai bambanci wajen.
Wancan Ana ce mai Ibn Arabi, akwai ɗan ja.
Okay, Arabi.
Arabi. Shi wannan ahlus sunna ne, baya cikin nau'in sufanci. Shi kuma wannan Ibn Arab, shi kuma oga ne a sufancin da shi ne oga na ma kusan kwata-kwata. To shi ɗin ko ka san shi ne Turawa suka fara ganewa, shi ya fara magana akan UFO, alien.
A littattafai haka ne.
Eh. Kaga shekaru bayan annabi ba da daɗewa sosai ba ne. Shekarun ba su da daɗewa.
ba Da
Ka gani har tun wancan lokaci ya fara communicating da su da sauransu, ya rubuce rubuce ke bayani. Tun fa kafin Turawa su san fa, su Turawa fa bai wuce shekara 70 da wani abu ba da sanin To amma shi fa shekara wajen kusan 700 fa da suka wuce.
Haka ne.
Ya ma fi ya kusan shekara kusan 800 ma da suka wuce. Shi fa ya san waɗannan abubuwa da su.
Yanzu bari mu koma littafin nan. A littafin za ka ga akwai rubuce-rubuce da hoton ɗan adam da hoton dodo da hoton wane ne da ainihin makamantansu. Duk da ka ce fake ne, maybe ana ƙoƙari a imitating ne from the original context na ainihin abin, amma in ka ga da wayansu abubuwa suna yi da sauransu. Idan ka lura akwai wani film Evil Dead.
Tsohon fim ne, tun muna yara muka kalle shi. To amma muka zo muka dan fara wani karance karance bayan mun gama secondary, no, muna ma secondary school, sai muka gane a to wa'insu kalaman ma duk daga cikin irin wannan littattafan ne, sunaye da aka dinga kira da sauransu. So na a matsayina na ni yanzu sai na karanta wannan littafin, sai na ce to a ƙur'anin mu Allah ya ce ya karamta bani Adama ko da sauransu. Dan adam ne zaka ga halitta ta fi shi girma, amma kuma zai control ɗin. Sai na ce to bari in yi amfani da littafin nan mana in control ɗin aljani, ya gina mun gida, ya kawo mun kuɗi. Ai ba abu ne mara kyau ba ai misali.
Ai dubi, akwai sharuɗa ne da su za su sa ka kai. Akwai abubuwan da za su sa ka kai ne.
Wanda ya kauce.
Wanda ya kauce. Kuma dama direct ma gaba ɗaya ɗungurungun ma dai karanta littafin, shi kanshi littafin kafirci.
A ciki.
Littafin tsafi ne.
To ka kuma tsafi kuma.
Tsafi ne. Shi kanshi mutum ya yarda da littafin ami ka yarda da shi kafirci. Amma wanda ke da ilimi dan ya karanta ya fahimci me yake ciki ba laifi ba ne.
Kaman ku da kuka karanta.
Tunda ilimi ne, yawwa. Amma tunda ilimi ne, amma ba kowane ilimi ne ake amfani da shi.
Mu kuma wanda nake ɗalibai a lokacin, na ce maka mun ɗan fifisgo wasu abubuwa da mun dai karanta kaman part of sciences haka dai da sauransu.
Eh,
Ka haɗa wancan, ka haɗa wancan, ka abun nan, sai ka buɗe, sai ka ga wani halitta ya fito da sauransu. Wannan mun yi ne based on science abun nan.
Yawwa, to kaga duka tarkace ne, surkulle shaiɗan ne kawai, shaiɗanun aljanu ne suka rubuta. Duk da na ce maka original ɗin an ƙone shi, ba shi. Ita British Ingila tana da kofin, wani ƙaton kofi da ta ɓoye a museum ɗinsu. A fadan Vatican akwai ƙaton kofi, amma duk ba da sauran wasu others, amma duka ba su ne original.
Fake ne.
Asalin original ɗin an ƙone shi. An ƙone asalin original.
Kamar yadda ake cewa an ƙona asalin cross ɗin da aka gicciye wani da Allah ya canza mai fuska suna ganin Annabi Isa ne. Aka ce akwai wani wanda yake ya zo ya ƙone abin nan ɗin domin ya rage mutane.
To saboda haka littafi ne na shaiɗanci, in dai ba mutum mai ilimi ba ne ya karanta don ya gane sirrin abubuwan sharrin da ke ciki, bai kamata mutum ya ɗauka ya amfani da shi. Na gaya ma ko da fake ɗin yanzu in ka ce za ka karanta according to belief, za ka ji wani ƙwaƙwalwanka ta canja da sauransu. To amma wannan ka yarda kenan. Amma ni da ban yarda ba, ina karanta ni ba abin da ya faru da ni.
Saboda yanayin lokaci zan maka tambaya guda ɗaya na ƙarshe. Shaiɗan, mukan ga akan hoton shaiɗan da ƙaho da bindi. Wane ne ya gaya ma mutane cewa shaiɗan yana da ƙaho, yana da bindi? A ina ne aka samo wannan context ɗin?
Eh, a cikin hadisai an yi bayani, an yi identifying shaiɗan yana da ƙaho, ƙaho, yana da ƙaho.
Kuma authentic hadis ne? Akwai inda nake so ina son maka tambaya na matsayin ɗan jarida. Kada ba na so mutane su yi quoting ina. Ina magana ne akan matsayin ɗan jarida.
Hadisi ne original. Dan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a Iraki akwai ƙahon shaiɗan. Kaga ana identifying shaiɗan fa yana da wani ƙaho. To kuma su aljanu Allah ya hore musu suna canja tsarin halittarsu. Kowane irin halitta wanda Allah ya ba su dama za su iya su zama. Amma mafi yawanci suna da tsarin halittarsu bayi da kyan gani ne. Amma akwai wannan maganar ƙahon ɗin a tsarin halittarsu.
To tambayar da nake so da maka a nan na ƙarshe shine, sheɗan shine shugaban malamai aka ce a lokacin na aljanna, right? Lokacin da aka halicci Annabi Adam da Hawwa'u. Haka ne?
Da ai da yana tare ne da mala'iku, shi ba cikin mala'iku.
Yawwa, eh.
Amma yana tare da su.
A ma'ana shi ba a cikin su ba ne a halitta, ba irin ɗaya ba ne, amma shi yake jagorantin su.
A'a.
Haka malamai suke cewa.
A'a, ba haka ba ne.
To sun yi kuskure kenan.
Ai mala'ika ya sha gaban shedan. Jibrila Kai ina
Har aka ce ya fi su ilimi, aka ce kaza, aka ce kaza.
Ne na wannan magana da Jibrila kanshi akwai lokacin da Annabi suka je sai Mi'raji.
To.
Akwai lokacin da Jibrila ya je wani guri, Magaryan Tikewa ake cewa. Jibril ya ce wa Annabi, ni iyaka nan ne, iyaka nan aka yi min iyaka. Ba zan iya zuwa gaba, kai ka tafi.
To shi shedan ya iya wucewa ne?
To Jibrila shine shugaban mala'iku kaf gaba ɗaya. Ka gane? Saboda haka shaiɗan dai yana da ilimi, amma ba jinsin mala'iku ba, yana tare tare da mala'iku.
Wannan Eh, wannan malamai kun yi wannan bayani.
Ya abudun Allah, suna bauta. To wannan Shine, amma ba wai shine malamin su ko guda guda, a'a, Allah.
So wannan bayani da muke ji a cewa ai shedan shine shugaban su, limamin su ne kaza, ban san ko ka taba jin wannan bayani ba.
Na sha ji, amma duk ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne.
To a can, a wancan lokacin yana da wannan ƙahon, yana da wannan bindin a can din a wannan lokacin inda yake.
Yana da shi mana, ai halittan su ne shi. Kuma na ce ma yana suna su suna Allah ya ba su dama suna iya cancanja halitta.
Shi fari ne ko baki ne?
Wa?
Shi shedan, saboda a hoto zaka gan shi baki.
Su asalin jinsin su jinsi ne yanda ka san jinsin ɗan adam. Akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai kusan koraye.
Kamar na UFO kenan, suna da variety a
Yawwa. To haka su ma jinsin su yake. Kowanne a cikin jinsin su haka yake. To don haka, don harkiɗan da yake asalin shine ubansu, don rikiɗan da yake, to sai ya zama su ma suna da irin wannan jinsi. Ka san suna aihuwa, suna aure su aihu. Kuma suna da, kar mutum ya ji an ce wai an halicci mata mala'iku da light, Haske.
haske.
Su kuma shaiɗanu, aljanu, an halicce su da lula, bakin wuta. Su kuma mutane an yi su da laka. To kar mutane su ɗauka cewa su aljanu a zamantakewan auren su da an yi su da wuta, to in sun zo jima'i
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl